Hangen dala, hangen dala ba shiga birni ba.
Akwai abin da ko ya so yayi ba zai iya aiwatar da shi ba, saboda idan ya yi za a ce ya keta tsarin mulki.
Talaucin da ake fama da shi a wancan lokacin bai kai 1/10 na wanda ake fama da shi a yanzu ba.
Yanzu ashe haka jam'iyya ta taiwa jihar Kano, ashe haka APC ta fata-fata da jihar Kano ba mu sani ba.
Muna sane da kai irin abubuwan da ka faɗa, mun san kai cikakken ɗan gandujiya ne.
Waɗannan da ma sauran wasu batutuwa na siyasa za su zo muku ne a cikin shirin Hangen Dala na wannan lokaci. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Ahmad Rabiu Ja'in ne ke muku sallama ta cikin shirin Hangen Dala, shirin da kan nazarci al'amuran da ka zamo tarnaƙi ga ci gaban demokaradiyyar ƙasar nan, tare da ɗaukar martani daga gidajen imanin siyasa dogaro da sashi na 39 na kundin mulkin ƙasa. Kwanaki 35 gabanin mika mulki ga sabuwar gwamnatin Asiwaju Bola Ahmad Tinubu, shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya buƙaci yafiyar 'yan ƙasar a tsawon shekaru 8 da gwamnatinsa ta gudana. Cikin wani jawabi da ya gudanar a bikin sallah ƙarama, shugaba Buhari ya ce ya zuwa yanzu ya kagu ya mika mulki ga sabuwar gwamnati tare da komawa mahaifarsa Daura domin dai ci gaba da rayuwa, wanda idan su ma suka dame shi zai tsallaka zuwa jamhuriyar Nijar. Tuni dai 'yan Najeriya suka fara yi wa wancan kalamai fassara mabambanta, amma dai mai magana da yawun shugaban Malam Garba Shehu ya rarrabe baccin makaho game da waɗancan kalamai.
Shi ɗan adam ne, ajizi ne, bai cika ba 100%. Shi irin wannan mulki da nauyi da zaka ɗauka na jama'a miliyoyi, dole in an kyautata wa wasu da dama, wasu ƙalilan za su ji ba daɗi. Ko ya ka yi, akwai wanda za ka yi abu da kyakkyawar niyya da kyakkyawar manufa kuma ya ce bai ji daɗi ba. To irin su yake duba ya ce to su ɗin ma da aka yi abin da ba su so, to yana ba su haƙuri, yana neman afuwa a gare su. Wato mutane sukan yi kuskure, sukan danganta irin mulki da ya a baya na soja kaifi ɗaya wanda babu wani doka ko tsarin mulki da ya mar iyaka. Wannan kuma dole a duba cewa tsari ne na demokradiyya, kuma ita kanta iko na gudanar da ƙasar ba shi kaɗai a matsayinsa na shugaban ƙasa ya mallake shi ba. Akwai huruminsa, akwai hurumin majalisar ƙasa, akwai hurumi na ɓangaren shari'a. Saboda haka zama ake yi kamar zaman murhu tsakanin waɗannan ɓangarori daban-daban. Akwai abin da ko ya so ya ba zai iya aiwatar da shi ba, saboda idan ya yi za a ce ya keta tsarin mulki. Saboda haka ya yi yayinsa, ya yi daidai gwargwado, kuma ma ba a yi ba yanzu ba, insha Allah zuwa gaba nan jama'a za su gani za su yaba.
To kuma akwai waɗanda duk da wannan neman yafiya da shugaban ƙasa ke yi, su fa suna da ra'ayin ba za su yafe ba.
Mafuwaye ne ma, kuma yana ganin cewa 'yan Najeriya waɗanda suke da kyakkyawar manufa da kuma fahimtar matsaloli na mulki za su duba su ga cewa abubuwan nan duk da aka yi su ba a yi su don cin zarafi ko a wulaƙanta mutane ko kuma a wahalar da su ba. To, a yi haƙuri. Fatansa shine waɗanda suka yi fushin ma za su haƙura su ce sun yafe. Shugaban Muhammadu Buhari ai ba shi da riko. Yanzu haka da nake magana, shugaban Muhammadu Buhari bai taɓa sa an kama ɗan jarida ƙwaya ɗaya an kulle shi a kurkuku ba. Da abun nan da ake ta yi bai taɓa cewa ɗan siyasa, kuma a baya duk an ga ana yin wa'annan abubuwa. Ai wannan ba yafiya da ta wuce wannan.
To ko shi yasa yake cewar idan har ya ji an dame shi da hayaniya zai iya komawa jamhuriyar Nijar da zama.
A'a, kai ko sai ka ce baka san irin barkwanci da irin ban dariya na shugaban Muhammadu Buhari ba. Ai Najeriya ita ce gida.
To ana tsammanin zai riƙa sa ido akan kowane minista ko wanda ya ba aiki cewar shin yana gudanar da aikin nan ko kuwa da gyara a gyara.
Ana sa ido, demokuraɗiyya ɗin nan akwai ƙa'idoji da ta ajiye, dole ka bi ta, dole ka yi haƙuri. Shi ya kansa ya sha faɗa. Za ka ga cewa mutum gashi an kama shi ya ɗebi dukiyar jama'a, sanda yana mulkin soja kama ka zai ya kulle ka a kurkuku sai ka amayar da abin da ka ɗiba. Ya ce amma yanzu ana ganin su da zungura zunguran motoci da jiragen sama, me za ka iya akai?
Mai magana da yawun shugaban ƙasa kenan Malam Garba Shehu yayin ganawarsa da sashin Hausa na BBC. Kuma wannan na zuwa ne a gabar da gwamnatin ke ci gaba da shan ƙalubale musamman ta fuskar kyautata wa 'yan ƙasa.
Wanda koda a baya-bayan nan an jiyo yadda gwamnatin ke cewa za ta ciyo bashin dala miliyan 800 domin dai tallafar marasa galihu. Sai dai kuma tuni wancan ƙuduri ya fara haɗuwa da tsitsige daga ɓangaren majalisar dattawa, tare da faɗin akwai abin mamaki a ce ƙasar da mutane kimanin miliyan 120 da ke fama da talauci, amma a tsame iya miliyan 50. Anya kuwa ba wai wayan a ci ba ne wai an kori biri daga gindin ɗinya. Sanata Ali Ndume da ke wakiltar mazaɓar Borno ta Kudu na ɗaya daga cikin 'yan majalisar da ke ganin kuɗin rage raɗaɗin ba za su kai ga marasa ƙarfi ba, illa dai wasu daga cikin 'yan tsirarin al'umma ne kaɗai za su amfana. A cewar sanatan, idan aka yi lissafin adadin kuɗin wanda dala miliyan 800 ne da kuma yawan mutane da aka ce za a raba wa su miliyan 50, kowane mutum bai fi ya samu naira 11,840 ba, a don haka ba wani taimako aka yi musu ba, domin kuwa wancan kuɗi ba zai iya sayan ko da rabin buhun shinkafa ba. A don haka yana mai bayar da shawara da a yi amfani da waɗancan kuɗaɗe wajen inganta kiwon lafiya a ƙananan hukumomi ta hanyar rarraba waɗancan kuɗaɗe ga kowace ƙaramar hukuma. Batu ne dai da wasu masana ke cewa akwai tarin ƙalubale a cikinsa, to amma wasu 'yan Najeriya na faɗin ko babu komai gwamnatin ta yi namijin ƙoƙari wajen bullo da wancan tsari. A don haka kamata ya a yaba wa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, kuma cikin masu wancan hange akwai Malam Muktar Salisu.
Subsidy wani abu ne wanda ba a Najeriya ba, ƙasashen duniya da dama sukan yi shi ba don kuma saboda rage raɗaɗi ga talakawan ƙasar, musamman marasa ƙarfi. Saboda haka subsidy wani abu ne mai muhimmanci, ƙasashen duniya da yawa suna yin shi. Mu ma Najeriya shine yasa aka fito da shi ba don kuma saboda a rage wa mutane raɗaɗi hauhawar farashin, ko kuma shi subsidy na taimakawa wajen tsaida abu ya zama farashi duk bai ɗaya duk ƙasa. Saboda haka idan ba subsidy, dole wanda yake nesa da abu shi abu ya zama masa da tsada sama da kusan wanda yake kusa da shi. Shi yasa mai idan aka biyo da wanda suke Lagos da wanda suke kusa da kudancin Najeriya sai sun fi samun sauƙi akan mu da muke nan nesa, musamman wurare irin su Maiduguri da sauransu, za su samu abin da tsada matuƙa idan ba subsidy. Shi yasa gwamnati take shigowa. Amma babban ƙalubale shine yanayin ƙasar mu, kamar yadda mu halayen mu ya sa komai a ƙasar nan sai ya zama wani iri, ko da yana da alfanu sai kaga kuma illolin da ke haifawa illolin lokacin ya haura ma amfanin. Ba don kuma shi wannan magana ta subsidy, in ka kula yadda ake matsalar gwamnati ke ake samar da cuwa-cuwa, maimakon gwamnati ta mai da hankali akan in ka kula da ma yanda yake hauhawa daga tun daga shekara 10 kawa yanzu ba a taɓa tsaye, duk kullun shekara hauhawa yake. Saboda haka za a kai ga manzilin da nan gaba budget ɗin da ma Najeriya za ta dinga yi kawai sai dai zama to a biya albashi ne, in an biya albashi kuma a rago a biya subsidy shikenan. Kuma subsidy nan masu amfana su mutum nawa daki a cikin kaso 100 na al'ummar Najeriya mutum nawa ne shine. Saboda haka subsidy ne a gani na da waɗansu wanda suke da ra'ayi irin na gwamnati, in ma za ta in an cire ba illa ba ne, ba dan kuma saboda na farko da farko dai za a ci kwakwa, za a ci wuya, ba dan kuma, amma idan tafiya ta tafiya zai zama alfanu, saboda me zai rage wannan gwamnati kashewar kuɗin gwamnati a ta kashe kuɗi man Najeriya ɗauka daga nan har Burkina Faso, duk maƙotanmu da yawa sun dogara da man da ake biya wa subsidy ana kai musu kuma su. Saboda haka cire shi zai kawo raɗaɗi da farko, amma da ƙarshe zai amfanar. Ɗaya kenan. Kun baya ga haka subsidy nan ya hana mu ne 'yan arewa mutanen mu su mai da hankali kan abin da zama productive sector, ma'ana abin da zai haifar da samar da ayyukan yi, zai kawo hauhawa fa arzikin mutane, zai kawo zagayawar kuɗi, samar da misali ba wanda zai ya kaga wanda yake shigar da sama da biliyan 1 a harkar noma ba su da yawa, yanda za a samu abinci da yawa za a samu kuma da sauƙi.
Malam Muktar Salisu kenan, to amma za a iya cewa fahimta fuska, domin kuwa masu koke da muryar talaka irin su Comrade Bello Basi Fage na yi wa wancan batu karatu na daban.
Ban taɓa ganin gwamnati irin gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari ba. Gwamnatin dai da kafin ta shigo karagar mulki ta nuna wa gwamnatin baya yatsa nuni na yankan shakku, ta nuna cewa ba su iya gudanar da shugabanci ba, sun jefa al'ummar Najeriya cikin fatara da talauci da rashin aikin yi. Bayan Allah ya ara musu dama sun shigo gwamnati, talaucin da ake fama da shi a wancan lokacin bai kai 1/10 na wanda ake fama da shi a yanzu ba. Bayan sun kashe billions of naira, ko in ce maka trillions of naira na kuɗaɗen al'umma.
Al'ummar Najeriya da sunan yaƙi da talauci ko tallafi. Yau abun takaici, ƙididdiga da aka ba da na manya-manyan hukumomi na duniya da hukumomin cikin gida irin NBS, an gano cewa mutum miliyan 133 cikin mutum miliyan 200, fiye da kaso 60 da wani abu suna rayuwa below line of poverty, fatara, ba wai talauci ba. Kaga inda da gaske gwamnatin kishin al'umma take, me ya kamata ta dawo ta yi? Kamata ya ce ta dawo ta kalli tsare-tsare na gudanar da shugabanci da na tattalin arziki, ta gano a ina lam'a take a gyara. A'a, ba a yi duk waɗannan abubuwan ba, irin dai abin da ake yi a baya, a cire tallafi da zai shafi al'ummar Najeriya ya jefa su cikin mummunan talauci, a ce an ɗibi maƙudan kuɗaɗe an kasa, a nemi kuɗin, a nemi kuma waɗanda aka taimaka wan duka a rasa, kuma al'umma su faɗa cikin talauci. Yau dai a faɗan ƙarshe irin abin da aka zo za a yi wa al'ummar Najeriya kenan. Ina ka taɓa ganin kana da mutum miliyan 133 suna rayuwa irin wannan mummuna, sannan ka cire wani tallafi da zai shafi al'ummar ƙasa, wai ka ce za ka taimaka wa mutum 50,000, ka karya mutum miliyan 200 ka taimaki mutum 50,000? Kaga wancan 133 ɗin, in ba a yi wasa ba, kafin a rantsar da sabuwar gwamnati sai sun kai wajen 189 ko kuma 200 ɗin ma gabaki ɗaya. Wannan babu tsari ta kowace irin fuska a irin waɗannan abubuwan. Kuma wannan tuƙin da ake wa al'ummar Najeriya ba wai iya gwamnatin ba ne, har su karan kansu wakilanmu na majalisar dattawa da majalisar wakilai ba sa yin aikin da ya kamata. Da suna yin abin da ya kamata, duk irin wannan ba za a yi ba. Babu shakka tarihi ba zai manta da shi Sanata Ali Ndume ba. A kowane irin lokaci yana iya fitowa ya nuna yatsa akan abin da za a yi wa talakan Najeriya na rashin daidai, duk da kasancewar dai baya samun goyon bayan 'yan uwansa 'yan majalisu. Da a ce bakin majalisa zai haɗu, suna da kishin al'umma irinsa, a nuna wa gwamnati yatsa, su nuna cewa babu dalilin da zai sa su bari a fidda wannan kuɗin, dole gwamnati ta dawo ta abin da ya kamata, dole a dawo a abin da ya kamata. Kuma a tarihin duniya jayin, ina ka taba ganin wata gwamnati a duniya wai tana cire kuɗi wai tana ba wa mutane wai don sunanta yaye musu talauci ko 5,000, 10,000?
Comrade Bello Basi Fagge kenan, guda cikin masu tsinkaye kan al'amuran da kaje ya zo. Yanzu kuwa bari mu leƙa jihar Adamawa, inda babban sifetan 'yan sanda na ƙasa Usman Alkali Baba ya umarci wata tawagar 'yan sanda da ta yi aiki tare da hukumar zaɓe wajen bincike da kuma gurfanar da shugaban hukumar zaɓe na jihar Hudu Yunusa Ari. Cikin wata sanarwa da rundunar ta fitar wadda kakakinta Olumuyiwa Adejobi ya sanya wa hannu, babban sifetan ya ce 'yan sanda za su tabbatar sun yi duk mai yiwuwa domin gano dalilin da ya sa Hudu Ari aikata abin da ake zarginsa da shi. IGP Usman Baba ya ce a shirye suke wajen tabbatar da an yi hukuncin da ya dace kan dukkanin waɗanda aka samu da hannu a lamarin da ya faru domin dai martaba harkokin demokaradiyya. Idan za a iya tunawa dai, ana tsaka da tattara sakamakon zaɓen cike gurbin gwamna a jihar Adamawa. Hudu Ari, wanda shi ne kwamishinan zaɓe na jihar, ya ayyana Sanata Aisha Binani ta jam'iyyar APC a matsayin wadda ta lashe zaɓen, wanda kai tsaye hukumar zaɓe ta ƙasa INEC ke cewa wancan sakamako baya bisa ƙa'ida. Koma dai yaya ne, lokaci ne kaɗai ka iya alƙalancin wancan batu, amma gabanin nan bari mu wayo nan Kano, da yanzu haka wasu mabiya jam'iyyar APC ke cewa za su jingine azumin siyasa tare da kome tsakar gidan jam'iyyar gwamnati mai jiran rantsuwa. Ko da dai bari mu fara duba batun barka da sallah da muka jo Rabiu Mai Ruwa Lakwaya na yin nasa ga zababbun 'yan jam'iyyar NNPP.
Muna yi wa mutane barka da sallah da fatan an sha ruwa lafiya. Muna miƙa barka da sallah ga zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano Abba Kabiru Yusuf da Kwamaran Aminu Abdulsalam Gwarzo da jagororinmu na ƙaramar hukumar Gwarzo da mazaɓata Talakwaya da mutanen jihar Kano gabaki ɗaya da fatan an yi sallah lafiya. Sannan muna miƙa barka da sallah mu ga zaɓaɓɓen ɗan majalisa na ƙaramar hukumar Kumbotso Idris Ɗan Kawu. Allah ya ba da ikon sauke nauyi da aka ɗauka, irin abubuwan da muka ji na alheri da aka ɗauko za a yi wannan ƙaramar hukuma. Allah ya taimaka, Allah ya taimaka.
Amma ya zuwa yanzu misali, watakila sai mai sauraro ya ce ya ɗauka zai ji kun ce za a aiwatar da tsari kaza, za a aiwatar da tsari kaza a sabuwar gwamnati da za a kafa.
To tsari kaza ai duk saurin unguwar zoma ne ta bari a haihu. Tunda yanzu aka zo aka yi zaɓen nan kuma rantsuwa muke jira, in Allah ya yarda wanda za su karɓi wannan gwamnatin wanda suka san me mutane ke so ne. Kuma babu wani abu da yake bako a wajen mutane. Kamar sababbin 'yan majalisar nan sai an taya su da addu'a. Nauyin da ya hau kansu Allah ya taya su saukewa. Ba a rinka zugo mutane su ne wa mutane surutai ba, ai kun ci zaɓe me za ku yi mana? To a baya ba a yi maka ba sai yanzu, abinda ba a yi maka ba a baya in kai haƙuri a yanzu sai a yi maka.
Kawai suna ganin kamar akwai nagartattu ne da aka dawo da su aka tura waɗanda watakila ake da shakku a kansu.
Eh to shakkun dama ai su.
Su suka ja a kansu, sun nuna ba wanda ya isa. Yanzu kamar Kumbotso in ka zo ma abin da zaka ji dan majalisar na faɗa, sai ku je ma gurin sa. Yanzu kamar mu a yankin da muke mun je neman taron soma, maimakon kai a matsayin ka na wakilin mutane kawai sai a haɗa mana da cin mutunci waye kaza kaza. To kaga irin wannan.
Amma anya kun bi ka'idar da ya kamata a ce ku kun bi?
To da ka'idar da ta wuce biyo neman kuri'a mutane kuma aka zaɓe shi, ai ya san zaɓar sa aka yi. Tunda an zaɓe shi kuma har mutanen da suka zaɓe ka suka je neman abu, ai ba zai yiwu ya gagara ba. Saboda haka mu muke ganin yan Kumbotso hukuncin da suka yanke yayi daidai, za a yi Kumbotso sabuwa in Allah da wannan bawan Allah yana da burin alheri, a taya shi da addu'a Allah ya ba shi dama.
Amma misali yankin ka na Gwarzafa misali.
Yanki na na Gwarzo ba abin da zan ce sai dai in fatan alheri, Ubangiji Allah ya ba mu sa'a. Ba mu ci zaɓe ba a ƙaramar hukumar Gwarzo dan matakin majalisar tarayya da jiha, kuma wanda suka zaɓa a matakin tarayya zaka ga yadda za su yi da shi dan ba san sa suke yi ba.
Ba wai ga Rabiu Mai Ruwa Lakwaya ba, shi ma dai Abdulwahabu Ayuba Oyoyo daga yankin ƙaramar hukumar Dawakin Kudu ya shigo da godiya ga wasu jagororin wannan yanki.
Saƙon barka da sallah da fatan an sha ruwa lafiya daga ƙaramar hukumar Warawa ƙarƙashin jagorancin Alhaji Bashir Dauda ‘Yar Dalla. Wannan saƙon ya zo ƙarƙashin hadimai na jam'iyyar APC na ƙaramar hukumar Warawa, wanda suka ce a yi ɗaukakin al'umma musulmi fatan an yi sallah lafiya. Dawakin Kudu da Warawa suka ce su ne wa kowa fatan alkhairi da fatan Allah ya karɓi dukkanin ibadunmu. A madadin Alhaji Bashir Dauda ‘Yan Dalla da kuma shugaban ƙaramar hukumar Warawa Alhaji Yusuf Dallasan da kuma Alhaji Ado Muhammad Jemagu, tsohon shugaban jam'iyya a ƙaramar hukumar Warawa wanda kuma SA ne shi na mai girma gwamna a ƙaramar hukumar Warawa, da Sabo Siniya ‘Yan Dalla da ɗan kaka Tamburawa wanda yake a ƙaramar hukumar Warawa, shi ma hadimi ne a cikin jam'iyyar mu ta APC. Wannan mutanen suka ce suna miƙa bangajiya a madadinsu, a madadin ɗan majalisar jiha wanda yake dambu mai hawa biyu, Labaran Abdul Madari a ƙaramar hukumar Warawa, wanda kuma muke sa ran zai zama ɗan majalisar tarayya Dawakin Kudu da Warawa. Suka ce dukkanin waɗanda suka riski wannan lokaci da fatan Allah ya sa an yi sallah lafiya. Alhaji Bashir Dauda, mun kai ma mune maka fatan alkhairi a ƙaramar hukumar Warawa da fatan ka yi sallah lafiya da kai da iyalanka. Irin ɗauwar niyyar da kake ɗauka akan 'ya'yan jam'iyyar APC, mune maka fatan alkhairi ƙarƙashin jagorancin matasa wanda suka kafa ƙungiya Youth Support Organization 2027. Mune wa Alhaji Bashir Dauda wanda yake a Yar Dalla fatan alkhairi a ƙaramar hukumar Warawa. Allah ya ɗauki ɗan majalisar jiha dan mai hawa biyar ya tura shi majalisar tarayya. Ni Abdulwahab Ayuba Oyoyo Baba in ne muku fatan alkhairi da fatan an yi sallah lafiya. Allah ya maimaita mana.
Honorable Abdulwahab Ayuba Oyoyo kenan, guda cikin 'yan halaliyar jam'iyyar APC. A jam'iyyar NNPP kuwa, Alhaji Bukar Ɗan Ali Fage ya shigo da martani kan wasu kalamai da ya ce ya jiyo shi daga ahalin jam'iyyar APC yankin Kano ta Kudu.
Dan majalisa na Takai, na ji kana yi wa Gawuna murna cin zaɓe da shi da Murtala Sule Garo. Abba Kabir Yusuf, zaɓaɓɓen gwamna na jihar Kano, wanda mutanen jihar Kano suka zaɓe shi kuma suka kasa, suka tsare, suka raka, suka jira, ƙarƙashin jagoran jam'iyyar NNPP na Najeriya gaba ɗaya, Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, Sardaunan Arewa, da Baffa Bichi suka karɓo zaɓen nan. Saboda haka kai kuma na ji kana wa Gawuna murna cin zaɓe. Shin Abba Kabir Yusuf an bai certificate ɗinsa a INEC? Shin Gawuna a bashi nasa certificate ɗin? Abdullahi Abbas, na ji ka ce wai Abba in ya zama gwamna ba zai kore ka daga Kano ba. Babu ruwan Abba da kai, domin shi Abba baka gabansa. Amma ka sani fa, idan bincike ya biyo ta kanka ba za mu ɗaga maka kafa ba. Wanda kake riƙe da hukumar alhazai, lokacin da aka ƙwace wa Abba zaɓe, kai ka fito kana cewa qulillahumma malikal mulki tutul mulka man tasha'u wa tanzi'ul mulka mimman tasha'u. Muna sane da kai irin abubuwan da ka faɗa, kana fadanci har aka baka hukumar alhazai a wannan lokaci. To kuma muna sane da kai, mun san kai cikin ɗan gandujiya ne. Musa Ilyasu Kwankwaso, gonakan talakawa a hanyar Madobi. To idan har ka ci yaɗin mage, ka sani wallahi sai ka yi amansa, domin ba za mu ɗaga kowa ƙafa ba cikin yan gandujiya ko na minti ɗaya. Kun nuna mana cewar ba ku yarda da kaddara ba, kun ƙwace wa Abba zaɓe 2019. Mutumin nan da yake wali ne a siyasa, mutum ne mai daraja, mai haƙuri, bai nuna damuwarsa ba, duk ƙarfin magoya bayansa ya nuna cewar mulki na Allah ne, a yi haƙuri, kara ɗaga hankali. Aka zo 2023, Allah ya sake bashi zaɓen nan, amma kuka zo kuka cewa ku ba ku yadda ba, har ma kuke cewa wai ku ɗin nan zaɓe naku ne, sai an kwato muku zaɓen ku. Kuna nuna cewa kamar ma Abban nan kamar ma ba mutumin Kano ba ne. To ku sani Abba ɗan Kano ne, basarake ne, babban mutum ne. Abba cikakken ɗan jihar Kano ne kuma basarake ne.
Alhaji Bukar Ɗan Ali Fage kenan, guda cikin mabiya jam'iyyar NNPP. Batun azumin siyasa dai na zaman wani batu da ke samun kasuwa musamman bayan kammala zaɓe, wanda mabiya imanin jam'iyyu ke cewa zama daram, wato dai ɗaukar azumin siyasa ya tabbata. Sai dai kuma wasu na cewa ba komai bace siyasa illa dai lissafi, wato dai duk inda mafita take nan ake hange. Tun bayan samun nasarar Injiniya Abba Kabiru Yusuf na jam'iyyar NNPP dai, wasu mabiya jam'iyyar APC ke cewa da sake wai an baiwa mai kaza kai. Baya bayan nan da an jiyo yadda SA farfaganda Honorable Mustapha na Baraska ke cewa dama asalinsa ɗa ne ga ɗariƙar Kwankwasiya. Yanzu haka dai za a iya cewa wancan SA ya samu masu take masa baya, inda a kalaman Injiniya Husaina Aliyu Kofar Kabuga ke cewa ya jefar da ƙwallon mangwara ya huta da ƙuda game da tsarin jam'iyyar APC.
Yanzu ashe haka jam'iyya ta taiwa jihar Kano, ashe haka APC ta fata-fata da jihar Kano ba mu sani ba, sai da mai girma zababben gwamna ya ci takarar nan tasa. Tun da ya fara ba wa gwamnatin mu shawara, abubuwa suka dinga fitowa yadda muka fito muka yi barna a jihar Kano. Alhaji, wannan dandakuwar aikin da muka fito muka yi ba shi da maraba da dutsen da zai saka dan adam ya tuntube akan hanya, shi kuma dutsen da ke sa tuntube kau da shi ake gefe. Mai girma gwamna, dan Muhammadu Rasulullahi, duk inda ka san mun aikata kuskure, ka je kai fatali da wannan tsarin. Zan yi amfani da wannan dama dole na miƙa gaisuwa ta gurin dattijan arziki Alhaji Isiyaku Awwalu dan Kwangila. Bawan Allah nan babu yadda bai yi da ni ba. Injiniya, kun ɓata jihar Kano, ka dawo layin da ya dace. Sai da aka fara bawa gwamnatin nan shawara akan ta dakata da irin abubuwan da take wanda bai dace ba. A nan ƴan uwa al'umma na jihar Kano suka dinga fito da irin barnar da muka yi. To alhamdulillah, ni ba zan taɓa bari a zo a lalata jihar Kano da ni ba. Babu yadda za a yi na zo na bi tsarin da idan aka tuna abubuwan da aka yi a baya za a faɗi abin da bai dace ba akan al'umma.
Wai injiniya, yau da kai ake faɗa wa gwamnatin taku gaskiya, lokacin da ake faɗa mata a baya duk kuna kawo suka cewar kun yi daidai.
An faɗa ɗin, ni ai ban sani ba, da na san haka aka fito aka yi a baya, me zaka zo ka je kai a ciki? Muna gode wa Allah, jihar Kano da yardar Allah za ta dawo cikin hayyacinta. Yanzu nan za a san cewar ana mulki na jihar Kano, yanzu nan za a san cewar mulki za a fito a yi na adalci.
Wace ƙarƙashin jagorancin wa?
Ƙarƙashin jagorancin mai girma zababben gwamna Injiniya Abba Kabiru Dan Yusufa. Muna gode wa Allah, muna gode wa Muhammadu Rasulullahi. Insha Allahu duk inda muka fito muka kai daga yau ma duk wanda ya kira ni da ɗan jam'iyyar NNPP bai yi laifi ba.
Wai ka koma jam'iyyar NNPP
Na tattara kaya na, duk wani shiri na riga na kammala shi. Duk wanda ya ga dama a yau ya kira ni da suna ɗan jam'iyyar NNPP Menene azumi a siyasa?
ba ka azumin siyasa kenan?
Magana ake ta ka zo ka bawa zababben gwamna shawara, idan kana da abin da zaka haska gwamnati, a yi abin da za a taimaki al'umma, wannan ai ba laifi bane ba.
Kana ganin yan jam'iyyar NNPP za su yafe muku abin da kuka su karɓe ku, duba da yanzu wala Allah iya cewa ludan su ne ke kan
To na ci kayan wani ne, ba magana yafiya ake ba, magana ake ta ya za a yi a zo a haɗa kai a ciyar da jihar Kano gaba.
Wace gudunmawa za ka bayar na ciyar da jihar Kano gaba?
Alhaji, duk inda muka fito muka ba daidai ba, mai girma zababben gwamna ka je ka tuge wannan abun, domin so ake a ga Kano ta zauna lafiya, ta zama tsaftatacciya. Ina gode wa amini na kuma abokina dan gwagwarmaya Awwalu Malam Dorayi, bisa tiritiri da ya dinga yi dole a san cewar an dawo da injiniya wannan tsari domin sanin mahimmancinsa a cikin wannan tafiya. Shi ma an ne masa godiya, Ubangiji Allah ya saka masa da alkhairi.
Injiniya Husaina Aliyu Kofar Kabuga kenan, mai sabuwar shahada a tsarin jam'iyyar NNPP, wanda kuma da haka shirin hangen dalana wannan lokaci ya kammala. A madadin abokin aiki Abba Haruna Idris, sai jagora kuma shugaban sashen labarai da al'amuran yau da kullum na wannan gida Muzammil Ibrahim ya kasai, Ahmad Rabiu Ja'in da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum.